Allah ya ce ka tambayi bayi, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku da ruwan sama? Wannan ruwan saman shine jigon rayuwarku baki ɗaya. Idan ya saukar da ruwan, za ku yi noma, za ku sha, za ku yi bukatu. Ya ce kuma sai ya taskance muku sauran a ƙasa, ta yadda in kun tashi buƙata ku tona ku ɗiba. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ardi. Allah ce mukan saukar muku da ruwa daga sama gwargwadon buƙata. Ba za ka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? A ƙarya ne. Ai idan aka yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ba wadda zai ƙara minti 5 a bayan ƙasa. Allah ce bi ƙadarin, muna saukar da shi ne gwargwadon maslaha. Fa askannahu fil ardi, Allah ce sai mu taskance muku shi a cikin ƙasa. Idan rani ya shigo ko lokacin da ba na ruwan saman ba ya shigo, to kuma sai ku ci gaba da amfani da wadda aka taskance muku a ƙasa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ce wa yake azurta ku a sama da ƙasa? A ƙasa aka ajiye muku zinari, a ƙasa aka ajiye muku fetur, a ƙasa aka ajiye muku ƙarfe, a ƙasa aka ajiye muku dukkan ma'adinai. Wani kamfani ne je binne su a ƙasa? Shi ne a wani guri kan ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Allah akbar. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya ce Allah shi fifita sashin ku akan sashi wajen arziki. In ka ga yadda arziki yake, wallahi ka san ba wani kwamiti da su suke rabawa, da ba haka abin zai faru ba. Idan ka kalli arziki a hannun mutane, ka kalli dukiya a hannun mutane, ka kalli mallaka a cikin ƙasashe, ka kalli mallaka a cikin jihohi, ka kalli duniya da tsarin tattalin arziki, wallahi ka san ba wadda ya isa ya raba wannan abin idan ba Allah. Haka za ka tafi babbar kasuwa, ka je kana jin sunan Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane. Idan ka gan shi sai ka ga wani ba gidaje ba gidaje, amma in da a sa anguwanku a kasuwa zai saye ta. Idan da zama ake a yi kwamiti a tsara za a ba mu wannan mutumin wannan kuɗin. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Idan kuma kana ganin wata dabara ce, to kai kuɗin. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma wadda ka gan shi da su, wallahi hikima ce kawai ta Allah, ganin damansa ne. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir.
إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce awalam yarau, Allah ya ce ku bara ku lura ba, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so, ya kuma riƙe ga wadda yake so. Wani duk anguwansu ba wanda ya kai shi iya wanka, amma man da zai zuba a mashin ɗinsa sai ya ci bashi. Haka ne ko ba haka ba?
Ba da lada.
Haka ne.
Allahu Akbar.
To haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai. Allah ce ni kaɗai nake riƙe da wannan. Akwai wadda zai iya ƙalubalantan Allah akan wannan? Babu. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi Amman yamliku sam'a wal absara. Allah cewa kuma yake riƙe da ji da ganin ku? Ya barka da jinka in ya ga dama, ya karɓi jin in ya ga dama, ya barka da ganinka in ya ga dama, ya karɓi ganin. Mallakar gani, kaga wannan idon, mamarka ma haka ta ganka da kayanka. Mahaifiyarka ma da ta haife ka haka ta ganka da kayanka. Ba wadda sai da aka haife shi tukunna aka je aka shirya, aka sa mishi harshe, aka sa mishi kaza, aka sa mishi. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Sannan Allah shi ke fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Duk abin da yake kishiya shine fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Musulmi sai ya haifi kafiri. Gashi nan musulmi ne da cikar kamala, sai a ce gacin ɗansa ya ridda. Kafiri, cikakken kafiri, sai ya haifi musulmi mai imani, in an ce ɗansa ne sai ya ba ku mamaki. Masara ce ko dawa, tsaba ta bushe iyakar bushewa, iya abin da za a yi a more ta shine a niƙa ta. Idan aka bisne sai ta fitar da ɗanyen abinci.
Allahu akbar. Allahu
Daga jikin wannan ɗanyen kuma a sake samun bushashe.
Allahu akbar. Allah buwai.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Sai ya ce wa man yudabbirul amra. Allah ya ce wa yake tsara gudanan abubuwa? La ilaha illallah. E, wanda yake tuka a daidaita sahun keke napep ko yake a caɓa, zai ɗauki fasinja ya ce kai ni waje kaza. Idan ya je ya sauke shi wani abun, shi kuma sai ya ce a kawo shi inda aka ɗauko wannan, kuma kowa buƙatar sai ya tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yadda wani ya zo garinku neman kuɗi, haka ɗan garinku ya tafi garinsu neman kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Motar da ta ɗebi fasinja daga nan ta sauke a Kano, to za ta ɗebo daga Kano kuma ta kawo Bauchi.
Allahu akbar. Allah ya ƙara basira.
Saboda kana tsaye a bakin titi kana jiran abin hawa, za ka bar gun ne, a gun da ka ga an sauƙi wani, wani ma wadda aka sauke shi a gun abin hawan da aka hawa. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Inda kake so ka je din kowa can yake so ya je, da tsarin rayuwa ta watsi.
Illallah.
Inda kake so ka je kowa ma nan yake so ya je, rayuwar ba za ta gudana ba. Tadbirul umur. Sai a ce wai shehuwa ne ko waliwa ne, wai yana tasrifi, tasrifi, tasrifi.
Amin.
Ai da ka sarrafa kowa ya dawo kan aƙidarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da kowa ya dawo kan aƙidarka.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Kaga wannan gudanar wanda muke magana, wala ko annabi ba wanda aka taɓa bashi dama.